الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى، وما خلق الذكر والأنثى، إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا على الهدى، وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى، الذي كذب وتولى، وسيجنبها الأتقى، الذي يؤتي ماله يتزكى، وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى، ولسوف يرضى.
الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما فإنه لا يضر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda bisa ikonsa da hikimarsa ya sake kaddara kasancewa mu cikin wannan masallaci a wannan lokaci, wanda insha Allah za mu ɗora kan karatu da muka fara jiya. Wanda jiya idan ba manta ba, mun yi bayani akan abin da shi suratul Layl take kunshe da shi. Da farko mun bayani cewa suran ta sauko Makka, kuma tana magana ne akan aiki irin na ɗan adam, gwagwarmayansa, kai kawunsa da kuma ƙarshensa inda zai kasance, imma cikin ni'ima ko kuma cikin azaba. Kamar yadda kuma kai bayani a jiya, suran ta fara da rantsuwa da Allah Maɗaukakin sarki akan abubuwa guda uku, ma'ana dare da rana da kuma shi al'amarinsa shi Allah kansa, inda ya rantsa bisa ikonsa na halittar namiji da mace. Sannan kuma suran ta bayyana hanyoyi na arziki da kuma hanyoyi na rashin arziki, ma'ana ayyuka na alheri da kuma ayyuka waɗanda suke ba masu kyau ba. Sannan suran ta bayyana yadda mutum yake ruɗuwa idan ya ga ya tara abin duniya, to yana ga kamar wannan ya wadatar da shi, ba sai ya buƙaci wani abu wurin Ubangiji ba. Sannan suran ta tsawatarwa mutanen Makka, wanda kuma muka ce wannan an tsawatar har zuwa gare mu, cewa lallai duk mutum da ya karanta ayoyin Allah da kuma manzonsa, akwai al'amari mummuna wanda yake sauraronsa. Sannan muka yi cika da bayanin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna muhimmancin ayyuka na mumini wanda yake saboda Allah. To insha Allah yau za mu shiga ainihin tafsirin wannan sura ɗin. A wallaili idza yaghsha, ai uqsimu, Allah madaukakin sarki ce ina rantsuwa billaili da dare, zaga alkauna, idan ya lulluɓi halittu gaba ɗaya, bi zulmatihi, da duhunsa. Ma'ana lokacin da duhun dare ya zo, za ka fahimci cewa kusan kowane irin halitta yana cikin sutura, don akwai bambanci da kuma rana. Ma'ana Allah yana suturta ainihin halittu da koma menene da kake gani na da ke bayan ƙasa da duhu da ke cikin dare. To Allah madaukakin sarki ya rantse da wannan, kuma akwai hikima da yake tattare da wannan rantsuwa, domin Allah bai rantse akan wannan abin kawai.
Kawai don yana sha'awar rantsuwar ba. Akwai hikima wanda kuma insha Allah malam zai mana bayani. Wan nahar, Allah yana rantsuwa da rana, iza tajalla, lokacin da ta bayyana, ma'ana gari ya waye ya haska, lokacin da mutane suke kai kawo, Allah ya rantse da wannan. Ma'ana wa uqsimu, ina rantsuwa, bin nahari, da rana, iza tajalla, lokacin da ta bayyana, wanka shafa, kuma ta yaye, wa anaral alam, aka kuma haskaka dukkan halittu, wa da'al kauna, aka haskaka dukkan kasantattun al'amura, ma'ana ido na gani abu, da zaran ka leka ba sai an ce maka wane ne ba. A cikin dare akwai yiwuwa abokinka ne ma yana cikin tafiya a gabanka, in babu wani haske ba za ka iya gane wane ne shi ba. Amma da rana Allah sai ya kawo wani fitilla wadda ba ka bukatan batir cikinta. Kamar yadda kullum muke ba da misali, wannan hasken rana da muke ganin nan, mu kaddarta cewa haraji za a karɓa daga gare mu don mu samu wannan haske. To wata rana za mu ga wayi gari babu shi. Hakan nan a ce wannan hasken yana ƙarƙashin gwamnati ne. To wata rana sai an ce ko anguwanku 'yan adawa ne, watakila ba za a ba ku wannan hasken ba. Amma na Ubangiji ne, da mai doka da mai sabo kowa na samun sa. To amma Allah ya ce, Allah ya rantse da wannan abubuwa guda biyu, shine dare da rana. Malam ya ce aqsama ta'ala bil layli, Allah ya rantse da dare, li'annahu, domin shi sakanun, hutu ne, ma'ana natsuwa ne, li kafatil khalqi, ga dukkan halittu. Duk wani mai fagauniya da rana ya buga nan ya kawo nan, in Allah ya kawo dare sai ga ya huta. Ko mara lafiya ne a asibiti, za ka ga dai dare na yi zai samu wani natsuwa da hutu. Saboda haka Allah ya rantse da dare saboda muhimmancin hutu da ɗan adam yake samu. Ma dukkan halittu kowanne ne a lokacin yana neman ina zai je ya kwanta. Ya'wi fihi al-insan, da mutum yake taro kai, wal hayawan, da dabbobi, ila ma'awahu, zuwa ga matattararsa. Idan da dalili zai hana mutum bacci cikin dare, gari na waye za ka ji ya ce, "Kai, jiya fa ban samu bacci ba." Ya nuna kenan a cikin daren nan an yi shi don me? Don a yi bacci a huta. Amma da zarar an samu wata matsala da ta hana shi bacci, ce maka wallahi tun ƙarfe 2 fa na rasa bacci. Amma ba za ka ji mutum ya ce maka tun 2 rana na rasa bacci ba, saboda 2 rana ba a yi shi don bacci ba. Saboda haka wannan lokaci ne da dukkan halittu za su taro kai su samu hutu kuma. Wannan wata hikima ne na Ubangiji. Wa yaskunu, su samu natsuwa, anil irali, daga raurawa, wal harakati, da kuma motsi, ma'ana da fagauniya, kaiwa da kawa. Yanzu ƙarfe 7 na yi za ka an fara gudu ana tafiya kasuwa. An shiga ko babu hutu ga mai shago, wataƙila sai dai ɗan gyangyaɗin ya zo ya ɗauke shi, ya ɗauke shi, amma ba wai ya je shago don ya yi bacci ba. Amma lokacin rufe kasuwa na yi, to yana ƙoƙari ya dawo gida. In ya ci abinci, me yake nema? Shine ya huta. Summa aqsama bin nahar, sannan Allah ya rantse da rana, li'anna fihi, domin cikinsa harkatal khalqi, akwai motsi na halitta, wa sa'yahum, da aikinsu, ila iktisabi rizqi, zuwa ga tsururin arziki, ma'ana neman arziki. Gari kuma na wayewa, to kowa fa zai fita. To Allah ya sanya rana lokaci ne da ɗan adam zai fita je nemi abin da zai ci. Ba ɗan adam kawai ba, kowa wani irin halitta. Akwai wani lokaci da aka Sayyidina Umar yake siffanta mutumin da ya zauna yana jiran arzikinsa ya zo masa. Ya ce, ai wannan ya jahilci ilimi. Sai ce, ba ka ganin inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa tsuntsu idan garin Allah ya waye, za ta waye gari cikinta ba komai, amma za ta fita ta je ta dawo cikin a cike. Ai ba tana zaune ne wannan abin ya zo mata ba. Yana nuna da kenan lokacin rana lokaci ne da kowace halitta za ta fita ta je ta nemi arzikinta. Wa hikmatu fi hadha al-qasmi, hikima cikin wannan rantsuwan, ma fi ta'aqubil layli, abin da ke cikin bibiyan dare wan nahari, da rana, ma'ana dare ya zo rana ya biyo shi, haka kuma rana ya tafi dare ya zo, akwai wani hikima cikinsa. Min masalihin, akwai maslahohi na ɗan adam da ba a ƙididdige wasu. Maslahohi na ɗan adam wadda ba a ƙididdige yawansu, wadda daga cikinsu shine bacci na dare a samu hutu. Idan garin Allah ya waye, nan kuma a je a nemi arziki, kuma kowa da sana'arsa, kuma kowa in gari ya waye masa ya san inda zai tafi.
Yanzu mai shagon takalma ba zai tashi gari na wayewa ya tafi layin 'yan buhu ba. Wanda yake layin buhu ba zai tashi ya tafi layin 'yan manja ba. Wanda ke ga layin manja ba zai tafi layin 'yan kifi ba. Ma'ana kowa yana da shi. Haka kuma shi ma'aikacin gwamnati, misali wanda yake Zing yanzu ba zai tashi ya tafi High Court ba. Wanda yake High Court ba zai tafi Taraba State University ba. Garinsa na wayewa ya san inda zai tafi. Kowa akwai inda yake tafiya, kuma wannan shine inda zai sa. Wannan fa hikima ce ta Ubangiji. Idan da yana so zai zare mana wannan hankalin gaba ɗaya, sai garin ya waye mu rasa inda za mu tafi. To Ubangijin da ya maka wannan, me ya cancanta kai ka masa? Shine ka bauta masa. Domin shi baya buƙatar komai a gurinka. Bautan da za ka yi ma, ladan zuwa gare ka ne. Yace to akwai hikima cikinsa na lalle ɗan adam zai samu ainihin wato akwai hikimomi da ba su ƙididdiguwa cikinsa. Fa innahu law kana al-umru, ya ce da ashe rayuwa zai kasance kulluhu dukkansa lailan dare ne kawai, la ta'azzara al-ma'ashi, da kuma rayuwa ta yi kunci. Ashe throughout dare ne kawai rayuwar Allah ya shi haka. Yace to da rai kuma zai kasance cikin kuncinsa. Walau kana kulluhum naharan, da ma ashe kuma zai kasance gaba ɗayansa ini ne, lamma sakana al-insanu, to da mutum bai samu hutu ba, bai samu natsuwa ba, ila rahatin zuwa ga hutawa ba. Wa ma khalaqa zakara wal unsa, ai wa uqsimu, ina rantsuwa, bil kabir, da mai iko, al-azim, mai girma, allazi khalaqa, wannan da halicci sinfai zakari wal unsa, wanda ya halicci dangi maza da mata daga digon maniyyi ɗaya. Babu bambancin maniyyin da za a halicci namiji da mace. Jima'i ne a yi, Allah ya kaddarta ciki. Kuma in ya kaddarta cikin nan sai a samu in ma ɗa namiji ko kuma ɗa ya mace. Amma ba za a ce wannan specifically dama an yi shi wannan saboda mata kawai zai dinga aihuwa ba, ko kuma wannan shi maza kawai zai dinga aihuwa ba. A'a, za ka ga mutum ɗaya, wani Allah ya azurta shi da maza kawai, wani kuma Allah ya azurta shi da mata ne kawai, wani kuma Allah ya azurta shi da maza da matan su zamanto daidai kuma misali biyar biyar. Wani ko kaga akwai mazan kusan 10 mace ɗaya, wani kuma matan ne 10 mace kuma matan ne 10 namiji kuma ɗaya. Wanda shi watakila a burinsa zai so a ce maza kawai zai samu, amma Allah bisa hikimarsa sai ya bashi mata saboda akwai hikima da yake tattare da bashi mata. Wani kuma Allah ya bashi mazan saboda akwai hikima, wani kuma Allah ya haɗa masa wayannan gaba ɗaya. Yace domin wannan samun irin wannan al'amari na halittar namiji da na mace, wannan al'amari ne na Allah. Ma'ana aqsama ta'ala, Allah ya rantse bi zati da zatinsa, ala khalqil nau'aini, ga halittar nau'o'i guda biyun nan, azzakari wal unsa, littanbihi, don ya faɗakar ala annahu al-khaliq, cewa shi Allah shine mai halitta. Domin in ba don shine mai halittan ba, to da wani kan gaba ɗaya ‘ya'yansa maza ne, wani kuma mata ne. Al-mubdi'u shine mai farar da halittar, al-hakimu mai hikima kuma gurin abin da ya samar. Duk abin da kaga ya baka akwai hikima da yake tattare da wannan. Saɓanin abin da ya faru lokacin jahiliya, wanda idan mutum Allah ya ba in suka samu ‘ya'ya mata sai suna fusata, har suna kaiwa ga kashe su, suna binne su, suna alakanta talauci da kaskanci ga ‘ya'ya mata ɗin. Wannan ba haka ba ne. A yanzu za ka samu wani ‘ya'yan matan kawai yake, kuma Allah madaukakin sarki bisa wannan ‘ya'ya matan sai kawo masa duk hutu da ake buƙata. Wani kuma mazan ne gaba ɗaya, amma kullum cikin wahala yake, su yake wa hidima. Fa takwinul walad, kasantar da ɗa, min anasirul wahid, ta hanya guda ɗaya, taratan wani lokaci zakaran namiji, wa taratan unsa, wani lokaci kuma mace, a bisa wannan dalilin hujja ne ala anna wadi hazan nizami, a bisa wadda ya sanya wannan tsari al'alam na halitta, bima yuf'al, ga abin da shi yake aikatawa, mukimun, shi lalle mai hikima ne, lima yasna'u, ga abin da ya halitta. Sannan matan ma in yana so sai baka wasu farare ciki, wasu bakake, ya baka wasu kuma wankan tarwaɗa, wasu ga hanci, wasu ba hanci, wasu ga gashi, wasu ba gashi. Haka kuma ga 'ya'ya maza ɗin, ya baka wani lafiyayye, ya baka wani kuma mai rauni, ya baka wani ƙarfafa, gashi nan dai duka. Wannan duk hikimomi ne na Ubangiji. Ya yi ko ba tare da ya kwaikwayi wani ba a lokacin da yake yin sa. To jawabin wa'annan rantsuwa gaba ɗaya da Allah ya yi na rantsuwa da dare Da kuma rantsuwa da rana, da kuma rantsuwa da zatinsa kai shi Ubangiji, ya ce inna sa'ayakum, hakika ayyukanku, la shatta, mabambanta ne. Ko jiya na ba da misali, yanzu ga muna a nan, wani kuma yana can wani guri daban, kowa da irin aikin da yake. Lokacin da Allah ya azurta ka da arzikin kai kullum a masallaci kake, to ka gode wa Allah. Wannan ni'ima ce ta Ubangiji, alama ce kuma ta sa'ada. Lokacin da duk Allah ya azurta ka da ba inda kake tunanin zuwa sai gurin karatu, man salaka dariqan ko yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqa ila aljanna. Duk mutumin da Allah ya tafarkantar da shi ga hanya, ya bi hanya don neman ilimi, to Allah zai sauƙaƙa masa hanya zuwa ga aljanna. Lokacin da kai kake ƙoƙarin zuwa gurin karatu, wani kuma gurin sabo yake tafiya. Lokacin da kake ƙoƙarin zuwa gurin masallaci, wani kuma yana can hanyar gidan giya. Lokacin da kake ƙoƙarin zuwa kasuwa don ka nemi halal, wani kuma lokacin sata yake tafiya. To sai an gaya maka ayyukan daban-daban suke. To Allah ya nuna mana muhimmancin bambantuwan ayyuka ɗin nan, sai ya gabatar da wancan rantsuwan gaba ɗaya. Yace lalle ayyukanku daban-daban ne. Haza, wannan, huwa jawabul qasam, shine jawabin rantsuwa. Ai inna amalakum, ayyukanku, la mukhtalifun, ya sassaba. Fa minkum, cikinku, taqiyun, akwai mai tsoron Allah, wanda kullum ayyukansa don Allah zai yi, kuma yardan gurin Allah zai nema, kuma zai samu. Muna ambaton manya-manyan sahabbai, muna ambaton malamai da su gabata, ba don komai ba ne illa saboda sun yi aiki domin sa, shi yasa kuma muka samu kanmu a cikin wannan muke yaba musu. Wa minkum shaqiyyun, akwai kuma waɗanda suke marasa rabo ne, ma'ana waɗanda ba su aikin alheri. Duk lokacin da aka timfarar da su ku zo gurin aikin alheri, ba za su ma tinkari wannan wurin ba. Wa minkum salihun, akwai mutumin kirki cikin ku. Wa minkum, cikin ku, ɗalibin, akwai kuma wanda ba na kirki ba. Wanda yana nuna mana ga na kirki ga kuma mara arziki ciki. Summa fassarahu bi qawlihi, Allah sai ya fassara da faɗinsa su inne ne mutanen kirki. Bayan wannan mun fahimce su, sai muga su wa'inne ne mutanen banza. Sai ka sa skeli ka auna ka ga a wanne kake cikin wa'annan. Idan kana cikin na kirki, to sai ka gode wa Allah, sai ka ci gaba da yi don ka consolidating abin da ka samu kanka ciki. Idan kuma baka cikin mutanen na kirki, siffofin ba na kirki ne ya faɗa kanka ba, ai kana da lokaci, sai ka tuba ka dawo kuma zuwa ga mutanen kirki ne. Shi yasa Allah ya ba mu hankali, Allah ya shirya da mu ga tafarki ko idan kana so ka bi ta gari, in kana so ko ka bi wanda yake mummuna. Sai Allah ya ce fa amma man a'la, amma wannan da ya bayar daga abin da yake da shi, ba wai sai wani mutum ya tara dukiya ba. A lokacin sahabbai Allah ya yi su su mutane ne masu kishi, masu gasa akan me? Akan aikin alheri, masu gibda ne. Wani lokaci da suka fahimci masu kuɗi na ba da sadaka, su ko ba su bayarwa, sai suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce zahaba ahlud dusur bil ujur, masu dukiya sun tafi da lada, yusalluna kama nusalli, suna sallah kamar yadda muke sallah, wa yasumuna kama nasumu, kuma suna azumi kamar yadda muke azumi, wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, sai dai kuma su suna sadaka da wanji da ragowa na daga dukiyarsu, ma'ana suna ɗaukar su bayar, mu ko ba mu da abin da za mu bayar. Sai Annabi ya ce musu, kun Allah bai sanya muku abin da za ku yi sadaka ba ne ku? To ai ga dukkan tasbihi akwai sadaka, ga dukkan tahlili akwai sadaka, ga dukkan takbiri akwai sadaka, sulhun ta tsakanin mutane sadaka ne, hatta gurin tarawa da iyali akwai sadaka. Annabi ya lissa musu ayyuka masu yawa. Sai suka ce, alhamdulillah, shikenan yanzu kun za mu kamo masu dukiyar nan. Sun je suna yi, masu dukiya suka ji, sai su ma suka kama yin wannan kuma. Sai suka sake dawowa gurin Annabi, suka ce wannan na aikin da ka ba mu mu yi ma, masu dukiyar su kuma suna yi shi. Sannan shi wannan kuma falala ce daga wurin Ubangiji, kowa abin da yake da shi shi zai yi. Ashe gasa na gurin ayyukan alheri yana daga abin da musulunci yake kwaɗaitarwa. Saboda haka idan ko za mu yi sallah da masu kuɗi a masallacin nan, za mu yi azumi tare da su, za mu yi kuma ayyuka. To idan suka bayar, idan misali mai kuɗi ya ba da 1,000, kai ka ba da ₦10, ka yi don Allah.
Insha Allah kuma za ka samu ladan wannan naira 10 ɗin, kutunkucin na wanda ya na naira 1000 ɗin, domin kai ka ba da abin da za ka iya yi ne. Idan ka ba da kasa da in ka ce kana goma ya yi kaɗan, ai kana kashe goma kuma inda ba zai amfani ba. Domin babu wanda ba zai sa kati, mai waya ne ka akalla zai sa kati 100 ko naira 50 ko makamancinsa, kuma ya tafi da wannan waya abin da ma ba zai amfane shi ba. Shi ne to wannan da ya bayar ya ji tsoron Allah. Wa amma man a'da malahu, amma wannan da ya ba da dukiyarsa, wa anfaqa, ya ciyar, ibtiga a wajen Allah, don neman ladan Allah, ikhlasi shine babban abin da ake buƙata. Kamar yadda mai risala yake cewa la yakmal qawlul imani illa bil amal, faɗin imani baya shiga sai da aiki, wala qawlun wa amalun sai shi illa bi ikhlas. Da faɗi da aikin ma ba zai yi ba illa sai ya samu ikhlasi, ma'ana don Allah. Sai shi gaba shi wala qawlun wa amalun wa ikhlasu illa bi muwafaqati sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai an dace da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk abin da zaka yi zama to kai don Allah. In kai don Allah, komin kankantarsa, Allah zai biya maka bukatarka. Wattaka rabbahu, ya ji tsoron ubangijinsa, wa kaffa, ya kame, an maharimillah, ga abin da Allah ya haramta masa. Kana Ibnu Kasir a dama amara ma umira bi ikrajihi, ya ba da abin da aka umurce shi ya fitar, ma'ana ya bayar. Wattaka Allah, ya ji tsoron Allah, fi umurihi, a dukkan al'amuransa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ittaqillah haisu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda kake, kana cikin ɗaki ne, kana waje ne, duk inda kake ka ji tsoron Allah. Mu ɗauki misalin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa rubba qa'imin laysa lahu min Allah illa sahar, wa rubba ja'in laysa lahu min Allah, wa rubba sa'imin kai laysa lahu min Allah illa ju. Da yawa wanda zai kwana nafila bai da ladan komai gurin Allah sai me? Sai da rashin baccinsa. Ma'ana babu ikhlasi, shine kuma tsoron Allah ɗin. Da yawa wanda yake kuma azumi da rana bai da ladan azuminsa sai dai yunwa kawai, saboda bai tsoron Allah ba. Duk mutumin da ya ji tsoron Allah, Allah yana sanya masa mafita, kuma Allah zai azurta shi ta inda baya tsammani. Allah ya halicci jinsin mutum, namiji, mace, ya sanya mutane kabilu, ya sanya su dangogi daban-daban, ba don wata kabila ta fi wata ba. Mafi daraja cikin mutane shine wanda ya fi tsoron Allah. Saboda haka ya ce duk wanda ya kasance wannan, wasaddaka, ya gaskanta, bil husna, ai da kyakkyawan al'amari, shine aljanna, ya yadda da tauhidi, ai wasaddaka bil jannati, ya tabbatar da aljanna, ya yadda lalle akwai aljanna. Domin mutumin da ya yadda akwai aljanna shi zai aiki don ya samu aljanna. Mutumin da bai yadda da aljanna ba, ba zai taɓa yin aikin shiga aljanna ba. Me yasa ake karatu a makaranta ne? Saboda sakamako. Ana ga cewa an yi karatu za a samu first class, za a samu second class, in yi muni third class, ko ya daɗa muni pass, sannan in ya daɗa muni da ba a so kuma shine faɗuwa. Shi yasa za ka ga kowa na gugurmaya a makaranta saboda yana so, ko satan amsa yake yi, yana satan amsan nan don ya shine fa. Ba wai na ce satan amsa ya halatta ba, amma ina nufin cewa yana satan amsan don me? Don yana son sakamako. Saboda haka idan ko wannan abin duniya ne wadda a iya nan za ka bar shi, ka mai da hankalinka a kai, kana masa wannan gugurmayar, to me yasa ba za ka nemi aiki kuma da za ka yi wanda za ka kai ga wannan sakamako ba? To ai ba za ka yi wannan ba sai ka yarda da wannan ranar zai zo kuma akwai wannan aljanna ne. Yace to wanda ya yarda akwai aljanna, ya gaskanta, Allah ya a'adda Allah, wanda Allah ya tanadar da ita, lil abrari, ga mutanen kirki, fa sanuyassiruhu lil yusra. Allah ya ce da sannu za mu sauƙaƙa masa tafarkin zuwa ga wannan aiki na alheri don ya samu aikin aljanna ɗin. Ai fasanuhayyi'ahu, da sannu za mu tanadar da shi, li amalil khairi, ga aikin alheri. Duk mutumin da ya yarda da aljanna, to Allah kuma zai sauƙaƙa masa, zai zama to tanadinsa a kullum zuwa ga aikin alheri ne. Wa nusahhila alaihi, za mu sauƙaƙa gare shi, kaslatan, ɗabi'a, almu'addiyatun, mai bayuwa, lil yusri, zuwa ga sauƙi. Wa hiya, ita ce fi'lu da'ati, aiki na biyayya, wa tarkul muharramati, da nisantar kuma haram. Ma'ana kullum zai zama to inda halal yake nan yake, inda haram yake kuma ba zai je gurin ba. Wa amma man bakila, Amma wanda ya ƙoro, ya yi rowa, wasta gana, kuma ya ga ya wadatu da abin da yake da shi, mana baya bukatan komai a gurin Allah, domin mai buƙata a gurin Allah ba zai koro ba. Wa amma man bakila, amma wanda ya koro, ya yi rowa, bi infaqil mali, da shi da dukiyarsa, wasta gana, kuma ya wadatu an ibadati, ga yin bauta zuljala daga Ubangiji, mana ya zama to baya bauta ga Allah. Duk lokacin da an ta zo bayan abu mai kuɗaitarwa, tana korewa ne. Kamar ragiba an sunnati fa laysa minni, an sunnati kamar ragiba, kaga ragiba kuɗayi ne, amma saboda zuwa an saka ce ya kore, mana baya so, wanda ya kyamata. Saboda haka ya wadatu ga yin ibada ga Allah, mana baya ibada ga Allah. Kala Ibnu Abbas, bakila bi malihi, yayi ruwa da dukiyarsa, wasta gana, ya wadatu an rabbi, ga ubangijinsa, ya nuna baya bukatan komai, wa kazzaba, kuma ya karyata, yayi inkari, bai yadda da aljanna ba, bil husna, ai wa kazzaba bil jannati, ya karyata aljanna, wa na'imiha, da ni'imomi da ke cikin ta. Fasa nusayyiru lil yusra usra, da sannu za mu tanadar da shi zuwa ga aiki wanda yake na wahala. Fasa nuhayyi'ahu, da sannu za mu ainihin tattalar da shi lil kaslatin, ga ɗabi'a al-mu'addiyatin, mai bayuwa, lil usra, zuwa ga aikin wahala. Wa hiya hayatu, ita ce rayuwa, as-sayyi'atu, wanda take mummuna, fi duniya, a duniya. Idan mutum ya sha giya, yana tafiya yana faɗuwa, ya fasa wannan goshi, ya karya nan, kaga ba da ba, babu wani rayuwa cikin sa. Wani malami yana cewa shi mai shan giya a lokacin da yake sa bakin sa, yana zaka dubi fuskar sa, a lokacin shi ma murtuka fuskan yake, domin ba wai daɗi yake ji ba, illa fitina ce. Haka kuma mai sata a lokacin da yake sata, ba wai cikin nasuwa yake ba. To sai mu tanadar da shi, shi kullum ɗabi'arsa, tunaninsa zuwa ga ayyukan wahala ne. Lokacin da mutane suke hutawa da daddare, shi kuma lokacin yake bibiyan gidajen mutane saboda ya je ya sata. Akwai sauƙi cikin wannan al'amari? Amma inda rana ne fa, mai sana'a zai yi kai ko da rana ne.